Yadda za ka amsa test na Npower cikin sauƙi ba tare da ka faɗi ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kai farkon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, zan nuna muku yadda za ku yi test na Npower cikin sauƙi ba tare da kun faɗi amsa ba. Wato yadda za ku amsa yi. Kamar yadda kuka sani, Npower tsarin da suka fidda na wannan lokaci, akwai damar da suka ba da wanda dole sai an yi test, wanda mutane da dama sukan kasa gane ya za a yi su yi test ɗin nan. Wasu kuma suna, amma kuma sukan shan wahala wajen samu a fidda amsar. To akwai hanyoyin da ake bi wajen amsa wannan tambayoyi. Kasancewar tambayoyin mabambantan tambayoyi ne, sannan kuma abu ne wanda yake buƙatar nazari sosai da sosai. Shi yasa wasu sukan biya kuɗi akan amsa musu wannan tambayoyin, wato test ɗin, saboda test ɗin daga 45 ne ka ci, idan ka samu 40 ka faɗi, amma daga 45 abin da ya kai sama, insha Allah in ka samu haka to ka yi nasara. So ganin hakan ne yasa na ga ya dace in yi wannan bidiyo domin na nuna muku hanyoyin da su masu amsa na kuɗin suke bi suke amsawa, kuma sai ku yi ku gwada da kanku, ta yi ma kuma ku nemi kuɗi da wannan hanyar, musamman masu harkar cafe ko kuma masu wani cike-cike, za ku iya bin wannan hanyar domin ku amsa wannan test ɗin da ake na Npower. To da farko, bayan ka tabbatar da ka gama uploading na komai da komai naka na shafin Npower kamar yadda suka buƙata, ka zo wajen test ne ya rage ma. To yanda za ka yi kai test ɗin shine sai ka shigo Chrome browser ka kamar haka da yanda kuke gani a ciki. To idan kun shigo Chrome, sai ku duba daga nan wurin akwai inda aka rubuta tab, wato nan wurin sai ku shiga, sai ku yi new tab. Idan kuma ba kuma shiga nan ɗin ba, so sai ku taɓa nan wurin, to shi ma za ku iya yin tab, wato ku samu tab guda biyu sai ku yi haka. To kun ga tab ɗin zai zama guda biyu kenan. Idan kun taɓa nan akwai tab guda biyu. Abin da ake nufi da tab shine wato ka buɗe shafin nan, za ka iya shiga kai browsing, nan ma za ka iya shiga kai browsing. So wannan na farko sai ka shiga cikinsa, sai ka zo ka rubuta address na Npower, sai ka je ka yi login ɗinka na Npower kenan, wato kamar haka dai kenan, sai ka yi login, sai shafin ya buɗe. Bayan shafin ya buɗe, to shafin ka na Npower zai fito. Misali yanzu, misali bari na gwada yin login mu gani. So misali yanzu idan na yi login haka, za ka yi login kenan a tab na farko kenan. Bayan ka yi login, sai ka shiga wurin text. To dama na faɗa muku already kun yi tab guda biyu, za ka shiga wurin text ne. So idan ka shiga wurin text, ta nuna ma gashi nan za ka fara test, ta sa ma ta fara sako ma tambayoyin da suka sako maka. So to misali yanzu ka kwafo text, ka kwafo, ka shiga nan ɗin. Abin da yasa ba zan shiga nan ba saboda abu ne da zai ɗauki a minti 20 ake so ka gama wannan, ka amsa wannan test ɗin. To kun ga idan na shiga kuma ina tutorial, ta yiwu ban samu na amsa a nan lokacin ba, kuma za su yi submitting ba tare da na gama ba. To shi yasa, amma da ka shiga nan ka cike, za su nuna maka tambayoyin da za ka fara amsa. To kai tsaye da za ka yi, sai ka danne kamar haka. Misali wannan ita ce tambayar, sai ka kwafo ta. Bayan ka kwafo, to sai ka dawo ɗaya tab ɗin nan kenan, inda ka ga lambobin nan, sai ka taɓa, sai ka shigo nan wurin wannan tab ɗin da ka buɗe shi kenan. Kun ga can na Npower, nan kuma tab na Google kenan. To a nan za ka shiga Google. Tambayar dama already ka riga da ka yi copy ɗinta. Wannan wata tambaya ce da suka yi a wani question, na yi copy ɗinta. To sai ka danna haka. Da ka danna, za ta yi ma searching, za ta kai ka Google. So sai ka danna misali a amsa option da suka ba da na farko ko kuma na biyu ko na uku a cikinsu dai, duk wanda ka shiga za ka iya samun amsan nan. Idan baka yi ba, sai ka duba har na huɗu. So wannan na farkon sai ka taɓa kansa kamar haka. To idan ka taɓa kansa kamar haka, zai buɗe shafin. To kun ga ga tambayar nan da ka rubuta already, ga ta nan. Gashi nan tambayar, wannan kuma gashi ne jerin abin da suka nuna a tambayar. Amma wannan wata question ce da na riga na amsa ta, shi yasa na yi muku misali da ita, saboda idan na shiga can na gaya muku minti 20 ne, kuma zan iya asarar mintunan. So idan ka duba da ƙasa sun ce correct answer ko correct option is C. To amma a can shafin ba A da B da C suke rubuta, za su jero masu ne. To sai ka duba wani waje ne da yake da wannan amsar. Kun ga a nan gashi nan kamar wannan kenan. Sai ka duba. To a can cikin tambayar taka, bari ma nuna muku hoton kawai na tambayar. Kun ga wannan shine question ɗin da na copy ɗinsa. Kun ga da na copy ɗinsa kuma wannan sai suka bani ita ce amsa. To kun ga idan kuka yi copy tambayoyin kamar haka, za ku ga suna jero muku su, ya danganta kala kala ne tambayar. Kawai sai ku yi copy ɗinsu. Da kun yi copy ɗinsu, in kun je kun rubuta, za su jero muku. To a nan sai ku duba wacce suka baku a can Google. Idan wannan ce, sai ku yi tick kanta, sai ku danna next, sai su kawo muku wasu tambayar, sai ku sake select all ɗinsa, to ku yi copy, sai ku sake koma Google ɗin. Idan kun koma Google sai ku rubuta. Da kun rubuta, to za ku ga amsar sun rubuta muku ita a ƙasa. Sai ku je sai ku yi tick na amsar. To da kun zaɓi amsar, kun gane wannan ce amsar misali, sai ku komo nan wurin gun tab ɗin, sai ku danna. Kuna danna nan za ku gan ku a shafin Npower a gun kuma ba tare da ya wuce ba. Amma kuna ɗan sauri, sai ku zo sai ku yi tick akan amsar da kuke so. Idan kun samu wata tambayar ma, sun sake baku wata tambayar, sai ku sake komowa nan ɗin dai kamar yadda kuka yi a farko, sai ku shiga Google ɗin again, sai ku sake rubutawa. Da kun rubuta za ku ga amsar ta fito.
Idan ta fito, sai ku sake komawa nan ɗin, sai ku shiga shi shafin Npower, sai ku rubuta. Haka haka za ku yi ta yi har sai kun amsa dukkanin tambayoyin da suke yi. To insha Allah in dai har kai wannan, za ka ci daga 45 nan abin da ya sama, ba a fiye faɗuwa ba. Saboda haka, amma idan kana ga da wasu baka gane wasu abubuwan ba, za ka iya bayarwa waɗanda suke yi su maka. Amma idan kuma ka gane, to wannan hanyar dai da ka gani ita ce hanyar da kowa yake bi yake amsa wannan test ɗin. Saboda haka sai ka samu, sai ko kuma ku samu, sai ku je sai ku gwada. In Allah ya yarda za a yi nasara. Daga maki 45 ne abin da ya kai 50 zuwa 70 zuwa 80 har 100 ma ana samun wanda suke ci, kuma duk ta wannan hanyar. Shi yasa za ku ga wasu akan biya su kuɗi sukan amsawa. To kuma kun ga idan wannan hanyar ita ce hanyar da ake biyan kuɗin ake amsa, ake biyan wasu kuɗi suke amsawa. Don haka kuma za ku yi amfani da wannan hanyar. Idan kun yi amfani da wannan hanyar, kun ga za ku iya amsa naku, za ku iya amsa na wasu, sannan kuma za a iya biyan ku kuɗi kuma ku amsa. To wannan ita ce hanyar da za ka amsa wannan test na Npower. Da fatan an fahimci abin da nake nufi kuma an gane wannan bayani. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a dace. Ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Idan kana da tambaya ko abin da baka gane ba, sai ka yi mana comment a comment section, insha Allahu za mu baka amsa. Na gode.